Bai daura in ya zo shan kuma zai sha. A ta nan kula mace la ya sun kuma yanzu an bar azumi ne. Wa na wa anna Abbas ibn Salma wa an sun qala ce kunta qala ce kunta la tashawu an tarahu bil layli musalliyan illa ra'aytahu musalliyan wala na'iman illa ra'aytahu na'iman. Duk sanda kake son ka ga annabi a wani hali za ka gan shi. In ka kasance kana son ka gan shi da daddare yana sallah, sai ka gan shi yana sallah. In ka zo gan shi yana bacci, za ka gan shi yana bacci. Kowane rana zai bacci ya tashi ya sallah. Akwai lokacin bacci, akwai lokacin sallah. Qala Abu Malik kuntu na kasance ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ina tare da manzon Allah. Wanda ka sai na ya tashi ya yi suwaki. Sun mata wallahi ya haluna sun makama ya tashi salli na sallah. Ya ce to ba kuntu ma'ahu, na tsayawa a gefen sai sallah tare da shi. Fa ba da ya fara sallah, fasafta al-baqara, ya buɗe suratul baqara shi. Ya yi ta karantawa, ya yi ta karantawa. Amma ayan baqarar nan bala ya murru bi ayati rahmatin, bai wuce wani aya na rahama ba inda Allah ya faɗi rahama wurin, illa wa kuma sai ya tsaya fasa Allah ya roƙi Allah rahama. Wala ya murru bi ayati azabin, bai taɓa wuce ayan da ake magana azaba ba, illa wa kuma sai ya tsaya fasa a wajen nemi tsari da azaban Allah. Sun maraka sai ya ruku. Fama kasa ya zauna bi kadar kiyami tsawon tsayuwansa na suratul baqara ce haka yi kuma a cikin ruku. Ya kula abin da yake cewa subhana dhil jabarut wal malakut wal kibriya wal azamati. Sarki ya tabbata ga Ubangiji ma abocin jabarut da mulki da girman kai da azza da girma ne. Sannan yayi sujada. Wa qala, ya faɗa misla zalika duk a cikin raka'a ɗaya ba. Kamar yadda ya suratul baqara ce tsawon suratul baqara ta ganin suratul ruku wa ganin sunan sujada yana subhana dhil jabarut wal malakut wal kibriya wal azamati. Sannan ya ƙara ya tashi sura na raka da biyu ya karanci Ali Imran. Amma suratan suratan, sannan sura bayan sura. Ya fa'alu mislu zalika, yana aikata wancan nan. Bayan Huzaifa ma ya rawaito mislu wannan. Qala, ya ce sana ya yi sujada mai tsawo na hawan min yamini daidai da tsayuwansa. Wajen zai zauna bayan sallah tana tsakanin sujada biyu na hawan daidai minhu da tsayuwansa ne. Wa qama, ya karatu hatta qara, ya tsaya ya karanta suratul baqara wa Ali Imran duk a cikin nafila da suratul nisa da ma'ida. Aisha qala qama Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi ayatin min al-Qur'an laylatan. Annabi ya yi qiyamul layli da wani aya ɗaya da wani dare bi ayatin, da wani aya guda ɗaya wanda ya dinga maimaitawa. Kaga yana nuna maka cewa ka iya dukan aya ɗaya ka yi ta maimaitawa, ka iya yin bakara ma gaba ɗaya. Nuna da Qur'ani an Abdullah bin Sufyan ataitu na zo wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya salli, yana sallah wani jobi a zero, amma cikin sa na kugi saboda yunwa, ka zai da kaman karan tukunya in yana da farfasa. قال ابن أبي هالة كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ما ji kira da aminci ya kasance mutawasil al-akhzan, mai sadar da bakin ciki ne, wato kullum tunanin sa bakin ciki akan iyalinsa, akan al'ummarsa. Daiman fikirata, mai dawwaman tunani. Laisa lahu rahatun, ba lokacin da ka ce annabi na hutu. Kullum damuwa, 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 ya zai gamu da Allah, ya ga ban da zan. قال صلى الله عليه وسلم إني لا أستغفر الله, ni wallahi ina neman gafaran Allah fil yawmi, a kowane yini mai aka maratin su 100. A wannan ruwayan 70 maratan su 70. Wa an Ali radiyallahu anhu qala sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an sunnati, mai sunnarsa, to ina ma ku ce a sunna, me sunnar Manzon Allah? Sai ya amsa mini, ya ce mini al-ma'rifatu ra'su mali. Kowa yana da dukiyarsa, asalin dukiyarsa, to ni dukiya na sanin Allah. Wal aqalu asli dini, hankali shine asalin addini. Wal hubbu, son Allah asasi shine tushe na. Wa shauqu, bege zuwa ga Ubangiji na, markabi shine mahayana. Wa zikrullahi, ambaton Allah anisi shine dai da ke wannan. Wasiqatu.